Ga takaitattun labarai daga Dala 360. Gwamnatin tarayya ta bayyana cewa jami'an tsaro sun gayyaci malamin addinin Musuluncin nan na jihar Kaduna, Sheikh Ahmad Gumi, domin amsa tambayoyi game da kalamansa a kan 'yan bindiga. Gwamnan jihar Kaduna Uba Sani ya tabbatar da mutuwar ɗaya daga cikin mutane 138 da 'yan bindiga suka sace a makarantar firamare da ke Kuriga. Gwamnan ya kuma gargaɗi 'yan siyasar jihar da su ji tsoron Allah, su daina siyasantar da tsaro, sannan su riƙa kishin jihar. Majalisar Dokokin Jihar Kano ta rushe shugabannin hukumar ɗaukar ma'aikata ta majalisar sakamakon gaza gudanar da ayyukansu yadda ya kamata. Da yake gabatar da ƙudurin gaggawa domin amfanin al'umma a kan buƙatar rushe su, shugaban masu rinjaye na majalisar, Alhaji Lawan Hussaini Chediyar 'Yan Gurasa, ya ce shugabannin hukumar ba sa zuwa wajen aiki, sannan ba sa gudanar da ayyukan da aka ɗora musu yadda ya kamata. Ma'aikatar Kuɗin ƙasar Sin ta tsara matakan ingiza ci gaba mai inganci a shekarar 2024. Ministan Ma'aikatar Kuɗi na ƙasar Sin Lan Fo'an ya zayyana manyan matakan da ma'aikatarsa za ta aiwatar domin ingiza ci gaba mai inganci a shekarar nan ta 2024. Ministan ya ƙara da cewa ma'aikatarsa za ta mayar da hankali ga faɗaɗa jari masu samar da riba da ingiza ikon sayayya wanda zai ƙarfafa buƙatun cikin gida don bunƙasa ci gaban tattalin arziki. Ƙarshen takaitattun labaran kenan. Za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta kamar su YouTube, TikTok, Instagram a Dala 360, sai kuma Facebook a Jaridar Dala. Sannan za ku iya turo mana da ra'ayoyinku akan labaran da kuka saurara ta lambar WhatsApp 09121684474. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Dala 360, musamman wanda ya tattara labaran, Mustapha Abdulmumin Gyaɗi-Gyaɗi, Basma Abubakar 'Yan Kaba ce ta sada ni da ku, sai ni da na karanto, Umar Ishaq Umar Sharaɗa, nake cewa ku ci gaba da kasancewa da Dala 360, tashar albarka. Bissalam.
Dala 360, tashar albarka. Danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sanarwa a duk lokacin da muka saki sababbin shirye-shiryenmu na labarai, rahotanni da kuma sharhi akan al'amuran yau da kullum.